Sannan ko ba komai, halitta da Allah ya maka ita ma ni'ima ce. Domin da biya za ka yi, a nawa za ka bayar Allah ya halicce ka? Idad, yanda Allah ya shirya ka ya baka gabbai iri-iri masu amfani, shi ma ni'ima ce. Ko da baka da ko sisi, amma kana da kadar da tafi ƙarfin ka sai da ita ko da biliyan 1 aka taya. Yasa wani magabaci, wani ya kawo mai ainihin kuka da damuwa cewa yana cikin damuwa da talauci. Sai ga alamun kaman yana ƙorafi ga Allah. Sai ce, kana da hankali? Ya ce, ina da hankali. Kana da ji? Kana ji? Ya ce, ina ji. Kana gani? Kai ba makaho ba ne? Ya ce, ina gani, ni ba makaho ba ne. Ya ce, to kaddara sai aka ce za a sai hankalinka dirhami 100,000, kamar mu a yarenmu na yau mu ce miliyan 100, ka ba da hankalinka ka zama mahaukaci, amma ga miliyan 100, jinka miliyan 100, ganinka miliyan 100, kaga miliyan 300, ko ma a ce kowanne biliyan 1 za ka siyar? Ya ce, albarka, hankalina da jina da ganina ya fi ƙarfin in sai da shi. Sai ce, to baka jin kunyar Allah ka dinga kai ƙarar Allah, alhali ya baka kadarar da inda za a taya dirhami 100,000 ba za ka siyar ba? Watan jikinka kadara ce da ta fi ƙarfin a siye ta, kuma kana ji kana gani, akwai wanda ba su da wannan kadarar. Kana da hankali, akwai marasa hankali. Hankalinka ko biliyan 100 aka taya ba za ka siyar ba, ba za ka gode ma Allah ba? Kana gani da idanunka guda biyu tar kake gani, akwai wanda ba sa gani. Marasa ganin nan inda za a ce su ba da biliyan 100 su samu gani, wallahi za su bayar. Kai nawa ka bayar Allah ya baka? Kana ji, akwai wanda ba sa ji. Marasa jin nan da za a ce musu kawo miliyan 100 za a baka ji, wallahi in yana da shi zai bayar, kai kuma baka ba da ko sisi ba. Kana da kafafuwa, akwai wanda ba su da kafafuwa. Kana da hannaye, akwai wanda ba su da hannaye. Kai musulmi ne, akwai wanda ba musulmi ba ne, jira yake ya mutu kawai ya shiga wuta. Allah kiyaye mu. Kaga ashe kullun kana cikin ni'ima. Ababen da Allah ya baka ba za su siyu ba. Ni'ima ta idad, ni'ima ta abinci da Allah ya halitta, ni'ima ta iska da kake shaka kyauta, ni'ima ta lafiya, duk fa wannan ni'imomi ne da sun fi kuɗi, ta yanda ba a iya siyan su da kuɗi. Masu kuɗin sukan so su siye su da kuɗin, amma ba su siya. Za ga wani ga kuɗin an bashi, amma an hana shi lafiya. Ga kuɗin an bashi, an hana shi kwanciyar hankali. Ga kuɗin an bashi, an hana shi imani da musulunci. Ga kuɗin an bashi, an hana shi ɗanɗanon karanta Ƙur'ani. Ga kuɗin amma baya iya zama ya ambata Allah. Kai kuma Allah ya baka wayannan kyauta, ya hore maka. Suka yan mu gode ma Allah akan wannan ni'imomi. Idan muka gode mai kan wannan ni'imomi, muka girmama su, to wannan karaman ni'imar ma da muke ganin cewa ita ma ni'ima ce, sai Allah ya bamu. Ba kuɗi muke so ba, gode ma Allah akan wayannan ni'imomi mafiya girma, sai ya baka wannan. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda kamar rage mu kanmu damuwa da bakin ciki da kunci, mu yi haƙuri. Duniyar kaman awa ɗaya ce. Kai ba mata kai awa ɗaya ba, ba za ka gane haka ba sai ran da ka bar duniya. Sai ka ji cewa ashe ba a daɗewa a duniya ma, ashe ma duk duniya wajen wucewa ne. Haƙiƙanin ni'ima shine abin da ka tafi da shi lahira na ayyuka na ƙwarai, shine haƙiƙanin ni'ima. Yan uwa, gode ma Allah ba wai ya taƙaita ba ne akan gode mai da harshe kaɗai. Na'am, lalle wajibi ne ka gode ma Allah subhanahu wataala da harshenka, amma malamai suna cewa godiya ga Allah ana yin shi da zuciya, ana yin shi da baki, kuma ana yin shi a aikace. Godiya ga Allah a zuciya shine ka ji cewa Allah ya ma ni'ima, ka ji cewa alhamdulillah, ka daina jin ainihin makaki a zuciyarka da kunci da damuwa da dana sanin cewa kai dai a rayuwar nan baka da sa'a, kai dai baka kan komai, wahala kai kake. Ka daina wannan, ka dinga tuno cewa kai ma ka yadda cewa kana cikin ni'ima. Abubuwan da aka ambata duk kana da su, to ka dinga jin daɗi, ka yi itirafi, ka yadda Allah ya ga zuciyarka cewa godiya ce ciki a zuciyarka, ka yadda da abin da Allah ya maka. So da yawa in kana so Allah ya yadda da kai, kai ma sai ka yadda da shi. Mana sai ka yadda da abin da ya baka. Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ya baka kaza, amma yanzu baka yadda ba, kuma kana so yadda da kai. Duk abubuwan da Allah ya maka, amma kana ganin tsakaninka da shi har yanzu ba godiya, har yanzu dai tunda bai baka kuɗi ba, to kai duk abin da ya baka ba komai ba ne. So daga cikin abin da Allah yake sa ya yadda da kai, kai ma ka yadda da shi. Isa Allah ya ce masahabban manzon Allah radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi.
Sun yadda da mene? Sun yadda da abin da ya ba su, sun gamsu cewa Allah ya musu. To kai maka ji cewa Allah ya mun, ya mun, ya ƙara mun, ya bani, ya ƙara bani. Tsakanina da Allah sai godiya. Kai godiyan ma ba zan iya gode ma Allah kamar yadda ya cancanta ba. An rawaito cikin asar na Isra'iliya, an ce Annabi Musa ya tambayi Allah subhanahu wata'ala, ya ce, ya Allah, ya zan gode maka? Ya ce, na kasa in gode maka yadda ka cancanci a gode maka, domin idan na gode maka sai in ji cewa gode maka da na yi, ita ma wannan godiyar wata ni'ima ce, tana buƙatar sabuwar godiya. In na ƙara gode maka sai in ji cewa to yanzu tun da kai ka tatar da ni na ji na gode maka, to ita ma wannan godiyar da na yi ita ma ni'ima ce, tana buƙatar mene? Godiya. To yaushe zan iya gode maka? Sai Allah ya ce, ya Musa, al'ana shakartani, yanzu ka gode min, tunda ka gane cewa ba za ka iya gode min ba, to ka gode min. Ka gane cewa abinda Allah ya ma ya fi ƙarfin ka gode mai kamar yadda ya cancanta, sai dai kai abin da za ka iya. To yanzu ka gode ma Allah, a zuciyarka ka ji haka, da baki kuma ka faɗa, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ba faɗi na alfahari ba, a'a, faɗi na cewa lallai Allah ya mana, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah ya bamu kaza, ya bamu kaza, Allah ya yi mu musulmi, ya yi mu kaza, ya bamu lafiya, ya bamu kaza. Ka faɗa kowa ya ji, shi ma wannan godiya ne ga Allah. Sai na uku shine amfani da wannan ni'imar wajen yi ma Allah da'a. Isti'malu ni'matillahi fi ta'atillah. Ka kalli ni'imar da Allah ya maka, sai ka gudanar da ita wajen abin da Allah yake so. Wannan kuma shi yafi wahala. Wajibi ne ka sani duk abin da Allah ya baka, to gode masa, kai amfani da wannan abin wajen abin da Allah yake so. Kada Musa Allah ya baka ni'ima kuma ka saba ma Allah da abin da ya baka. Shi yasa duk mai kunya to yakan ji kunya saba ma Allah, domin duk sanda dan adam ya tashi zai saba ma Allah, to zai yi amfani da wani ni'ima da Allah ya basa sai ya saba ma Allah. Domin da Allah zai janye tallafin ni'imomin da ya baka, to ko saban ma baka saka yi ba. To haka shi daga cikin godiya, Allah ya baka dukiya, to kada ka kuskura ka kashe dukiyar wajen saba ma Allah. Ka kashe dukiyarka wajen abin da Allah ya halatta da kuma abin da Allah yake so, wajen riƙe iyalanka da musu tarbiyya da taimakon addini. To in Allah ya ba mutum dukiya, ya yi amfani da dukiyar wajen abin da Allah ke so, to lalle ya gode ma Allah. Allah ya baka ilimi, to kai aiki da ilimin, ka koyar da ilimin fi sabilillah, ka gode ma Allah kan ni'imar ilimi da Allah ya baka. Allah ya baka lafiya, to kai amfani da wannan lafiyar wajen bauta ma Allah, wajen tarayya da mutane sanda ake so a taimaki addinin Allah, ana buƙatar masu lafiya, to kai amfani da lafiyarka ko tunanin da Allah ya baka ko matsayi da Allah ya baka, ka bauta ma Allah da wannan matsayin, ka taimaki bayin Allah da wannan matsayin, to ka gode ma Allah. In Allah ya baka, to daga cikin godiya da zaka ma Allah, Allah ya baka 'ya'ya 10, to ka musu tarbiya gaba ɗayan su, ka sa musu san addini, ka nuna musu matsayin addini, kuma in son samu ne ka tsaya ka ga cewa sun iya karatun Qur'ani. Akwai abin takaici, Allah ya baka 'ya'ya 10, 10, 20, amma duk kana ganin ba wanda zaka ba Allah ɗaya ka ce wannan je ka karanta Qur'ani, ka haddace Qur'ani, ka zama malami, ko da ƙwaya ɗaya da cikin 'ya'yan. Ba a ce dole bane, amma dai in zai yiwu duk gida a samu malami, duk gida a samu mahaddacin Qur'ani, ko da ƙwaya ɗaya ne. In an samu likitoci, an samu injiniyoyi, an samu 'yan kasuwa, to cikin 'ya'yanka bayan kowa ya yi karatun Qur'ani na gaba ɗaya, wanda duk musulmi wajibi ne ya iya karatun Qur'ani, to ka gode ma Allah ka ce bari in tsaya ma ɗaya wanda naga yana son karatun addini, in tsaya mai. Ba kaza ka ga wani ɗan, akwai ɗan da zaka shi ɗan yana son yi karatun addini, amma uban yana hankaɗe shi, yana cewa a'a, boko za ka yi, domin yana ganin wani karatun addini to bai kama mai cin ba, zai sha wahala nan gaba. Ya gaya maka. Sai ga yara suna son su yi karatun addini, wallahi wasu iyayen ne suke hana su. Wasu na ganin shi mai karatun addini bai da future, bai da mustaqbal. Kuma ba haka bane. Arziki na Allah ne, ko mai ka karanta, in dai kai karatu, ka bar yaron ka in ya zaɓi karatun addini, daga cikin godiya ga Allah ka tsaya masa, ka kashe mai kuɗi. Yanda ake kashe ma ɗan boko kuɗi yayi boko, shi ma ka kashe mai kuɗi, baka yi asara ba. Wannan godiya ce ga Allah. Bayan ka musu tarbiyya gaba ɗaya, ka ziga su wajen karanta Qur'ani, wajen sanin addinin Allah. Haka dai duk wata ni'ima da Allah ya baka, bayan a ranka ka ji cewa Allah ya ma ni'ima, bayan ka faɗa ka gode ma Allah da baki, to sai ka kalli me Allah.